Allah ce da ka ce Allahu Akbar, ka shiga wani abu mai tsauri fiye da komi. Da ka ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce kun ji ko? Hamidani abdi, bawana ya gode. Ar-Rahman Rahim, kun ji ko? Asna alayya abdi, yayi min kirari. Malik yawmiddin, kun ji ko? Majjadani rabbi, ya bawana ya girma ni. Allah ka gani, iyyaka na'budu, kai kadai nake wa bauta. Idan ka ɗauko Fatiha zuwa iyyaka na'budu, rabi daidai kenan da harafin da ayoyin, rabi daidai kenan. Kana ganawa da Allah ne, babu kowa a wajen daga kai sai Allah. To ka iso, eh, to me kake nema? Me ya kawo ka? Sai ka ce iyyaka nasta'inu, taimako na zo nema. Ta ana taimake ka, ba ka shi ka zo ba. Allah yi na siratal mustaqim, ba ka jira da wani madaidaici. To sai me kuma? Siratal ladina an'amta alaihim, irin wanda kai masu ni'ima, min annabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To sai mene ce Allah, to na san kai ma waɗansu ni'ima da kai fushi da su kamar Yahudu, to gairin maglubi alaihi, kar kai fushi da ni. Wala lalina, ka ɓanda nasara, kar ka ɓanda. Manzo Allah ya gaya mana cewa shi an aiko shi ne da la'asar da kauda fadawa rana. Sai na misali ya ce mutum ne yake ya nemi ‘yan kwadugo guda uku. Na farko sai ya ce masa, ina son ka yi mun aiki daga safe har zuwa yamma, zan baka 1000 misali. Amma ni ka'ida na, in ka rage minti 5 kafin rana ya faɗa, baka da kokau. Sai Yahudu suka ce a yini ɗaya duk kai, ai wannan gara ba sa. Sai suka fara aikin, da suka kai azahar suka ce kai, ba za mu iya ba. Ya ce a to ai ni sharaɗi na sai an kai yamma, kun yi asara. Suka ce sai dai mu yi asara. Suka tafi. Ya kira yan kwadugo na biyu, to kun ji yadda muka yi da waɗancan, ni ne abin da nake so a kai yamma, ku kama daga azahar, ni ne an kai yamma da ladan na ƙasan da na saman ni zan ba ku. A wannan kan, amma waɗannan wawaye ne. Yanzu saura ƴan awoyi su ƙara za su ji 1000, bari mu kama. Su kuma zuwa kama zuwa kai la'asar suka ce mun gaji. San ɗan saura kaɗan ba mu ƙarasa. A mu dai mun gaji, mun yi asara. Sai aka kira ɗan kwadugo na ƙarshe, daga la'asar ya ƙarasa, aka ba shi ladan na safe da na tsakiya da na yamma. Ya ce kun san waɗannan? Na farkon Yahudu, na tsakiyar Nasara, na ƙarshen ni al'umma Annabi Muhammad. Ya ce an aiko ni da la'asar ne. Shi sa komai na mu sauri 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 ya gida. Kullum duniyar tana hawa don an kusa da aljanna, an kusa da wuta. Wutan tana gabatowa, aljanna na gabatowa. Kayayyakin aljanna yanzu ga ya cika duniya, wani abu automatic, wani abu sanyi, wani abu kaza. Kar dai ayi wahala ko kar ka ce Allah bai yi gaskiya ba. A nan duniyar ma, a nan duniyar ma kusan a yanzu an yi kila ma ya abin da zai baka abinci nan gaba baki. Kila ma a wanda in ka ji bayan gida zai fito da kanshi ne, saboda dai ba a son wahala. Saboda aljannan ya kusato, an aiko annabi da la'asar. Da lokacin annabin ma da yake yana da ɗan nisa, a lokacin raƙuma ake hawa. Da abin yana matsawa zuwa lahira, ana matso da kayan jin daɗin lahira ɗin, don kar ka yi wasa, wannan ɗin barin shi za ka yi, ga inda za ka je ka samu wancan. In ka ga wani abu nan ya baka mamaki, to aljanna fa fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Duk wani abin da ya baka sha'awa ya baka mamaki, to ka je ka saurari lahira. Abin da ido bai taɓa gani ba yana duk wannan alfarma Annabi Muhammad Allah ya kama mana. To zaka mun gode wa Allah. Fa'idan maulidi kenan, ka ji waye annabi, ka san kanka tukuna. Allah ya gaya maka waye kai ma tukunna. Tun daga mani ka zama ka zama kaza, Allah ya gaya maka waye annabinka. To zaka mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'idan maulidi kenan, ka ji duk wanda ya zo maulidi ya ɗauka ya zo makaranta. Makarantar nan na koyon sanin annabi da girmama shi. Wannan kenan. Sai soyayya. Soyayya. Kowa nan yana son aljanna. Har an ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan ko dakhala jannata. To aljannan nan da Allah ya ce in ka shiga har abada za ka same shi da bacci. Annabin ma fa da aka bashi aljanna har yana kyautan aljanna, an ce fa min al-layli fatahajjat nafilatan laka asi rabbuka an ce an yaba saka rabbuka maqaman. Kai ma annabi kar kai bacci kai ta hajji ba, nafilatan laka asi an yaba saka rabbuka maqaman mahmudan. Sai ka tsaya tsayin daka fa. Manzon Allah kenan aka gaya masa. To mu din fa